الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya umarci mutane da taimakon juna da haɗa ƙarfi da ƙarfe, ɗaiɗaikunmu da jama'armu gaba ɗaya, don mu tabbatar da alheri a cikinmu kuma mu kawar da zalunci da cutar da gajiyayyu. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kwaɗaitar akan taimakon juna da agaza musu, agaza wa gajiyayyu, in taimake ka ka taimake ni, mu rufa kanmu asiri. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, annabin jin kai, annabin tausayi, wanda yake cewa misalin muminai a wajen soyayyarsu da tausayin junansu. Muminai soyayya da tausayin juna, mumini yana da soyayya ga dan uwansa kuma yana tausayin dan uwansa da tausasawa, banda kuntatawa. Kamar gangan jiki ne guda ɗaya, yayin da wani ɓangare na jikin ya kamu da ciwo, duk jikinsa ya amsa. Wannan yatsa ta ce ƙwaya ɗaya, da zarar ta kamu da ciwo ba ta da lafiya, duk jikina sai ya kamu da rashin bacci da zazzaɓi. Me ya same ka? Wallahi yatsa ta ce take ciwo, jiya ban yi bacci ba. Saboda yatsa ta yi solidarity wa sauran gangan jikin, ta taimaka, tana ganin wato gangan jikin kai ya yi solidarity wa yatsar. Jikin yana gani bai kamata wani ɓangare nasa yana ciwo shi kuma ya zauna lafiya ba. Kanka ne kaɗai zai ciwo, amma duk sai ya shafi sauran gangan jiki. Haka annabi ya kwatanta mana ya kamata mu zama in dai mu mumine ne na ƙwarai. Bayan haka ya ku yan uwana, wannan addini namu na musulunci fa addini ne na tausayi, addini ne na jin ƙai, annabi addini ne na taimakon juna fa da agazawa juna fa. Ba addini ne na mugunta ba, ba addini ne na keta ba. Addini ne kullum yana kira akan ɗaiɗaikunmu mu haɗu mu kiyaye almasalihul amma, abinda zai taimake mu gaba ɗaya da nake da keɓantacce. Addini ne da yake kira akan a kawar da dukkan wata ɓarna da duk abin da zai cuci mutane da ya shafi dukiya, wanda ake gani da wanda ba a gani. Ana so kowane ɗaya daga cikinmu ya ji cewa wani ɓangare ne namu yana da nauyi a kanmu, ta yadda idan ya shiga gajiya ko matsala ta same shi, zai san yana rayuwa da ɗayan uwansa da suke taimaka masa daidai gwargwadonsu. Ya ku yan uwana musulmi, mujtama'a na musulmi, al'ummar musulmi, taron musulmi, musulmi na ƙwarai fa su ne musulmin da suke ɗabbaka musuluncin a aikace, a aƙidarsu, a ibadarsu, a shari'arsu, a tsarin gudanarwansu, a ɗabi'arsu da halinsu, da dukkan abin da ya shafi rayuwarsu gaba ɗaya. Suna yin wannan a bisa yadda ya dace da Alƙur'ani da Sunna. Suna koyi ne da kama da ta gabata wanda aka ɗabbaka musuluncin a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi kada ku taɓa tsammanin cewa musuluncin nan shine mutum ya zo ya sallah, ya karanta Alƙur'ani, ya tafi gida yana jin cewa shi musulmi ne, amma ya manta wasu janibobi da annabi ya aikata su a aikace. Akwai wasu hakkoki na ɗan uwanka musulmi da komun sallarka idan baka ɗabbaka su ba to sai ka samu matsala. Addini yana da faɗi ƙwarai da gaske. Addini ya himmatu da gina al'umma, na'am, ta hanyar taimakon juna da agazawa juna. Kuma dukkan wata buƙata ta ɗan adam shari'a ta ce a taimaka masa matuƙar halalci. Mu ji a ranmu za mu iya taimakon 'yan uwanmu a cikin dukkan abin da suke da buƙata. Ku duba kissar da Sayyidina Umar ya buga mana misali a rayuwa a matsayinsa na halifa kafin Allah ya ɗauki ransa, irin yadda ya ta ayyuka na nuna wa mutane muhimmancin taimakon al'umma. Ba ina magana akan shugaba ne kaɗai ba, dukkan mu, har da ni da nake magana da kaina wallahi. Umar ibn Khattab khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an yi wata shekara da ake ce da ita Amul Ramada, Shekara ta 18 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara ce ta yunwa a karmakalla, yunwa, fari, ba abinci, ruwa ya kafe, abincin da ake yin odarsa daga wurare babu. Wallahi sai da ta kai ga Sayyidina Umar ya sauke wato haddi na sata ga ɓarawo wanda ya saci abinci. Ya ce duk wanda in abinci mutum ya sato kar a yi masa haddi, saboda ana cikin talauci da yunwa a wannan shekara ɗin. Shekara ta 18 ka riƙe a tarihi. Wata rana ya hau kan mumbari irin wannan na Juma'a, yana huɗuba a matsayinsa na Amirul Muminina. Kawai sai aka ji cikinsa yana ƙara, irin mutum yana jin yunwa za ka ji cikinsa yana ƙara. To shi kam sai da wani ma ya ji a gefe ranar Juma'a. Me yasa wai ashe haka ya hawo mumbarin ko abinci bai ci ba, rabansa da abinci tun lokaci kaza. Amma fa shi Amirul Muminina ne, ina tabbatar muku shi kansa ya faɗa yana da ikon da zai san buge-bugen da zai yi ci abincin. Amma saboda talakawa ba su ci abinci ba, ana cikin yunwa, shi ɗin ma a gidansa a ranar ba a ci ba. Ya ce wallahi na fi ku sanin kyakkyawan abinci a garin nan, kuma na fi ku sanin yadda zan samu nama na tumaki da dabbobi in ci, in zo in yi muku wa'azi in faɗakar da ku. Amma wallahi ina jin tsoron kada a bijiro da ni a gaban ku ranar tashin alkiyama, a sa ni cikin wanda Allah yake cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Ai duk ɗarkaka daɗaɗa arzikinku, abun morewarku, ai kun riga kun tafiyar da su a nan duniya, kun cinye rabonku na lahira, kuma kun gama morewarku. Ba na so Allah ya tashe ni cikin waɗannan, shi yasa ina jira in sha wahala kamar yadda kuka sha. Ka duba takafulul ijtima'i, taimakon juna. Ya yadda ya ɗanɗana kuɗarsa kamar yadda talaka ya ɗanɗana kuɗa. Don Allah yau shugabanninmu haka suke? Don Allah yau jagororinmu haka suke? Ina waɗanda suke ta kururuwa a taimaki mutane, a taimaki mutane? A rediyo akwai magana, amma a aikace suna da biliyoyin kuɗi a akawun ɗinsu a zube, amma ba mu ga taimakon da suke yi wa na kusa da su ba. Amma sun iya surutu, sun iya zage-zage, kuma shugabannin mutane ne. Dama da Allah ya baku na ku ɗauki talakawa aiki, mutum nawa kuka ɗauka? Sai dai ku yi wa abokanan gaba hanya, ku taimake su akan musulmi. Duk wanda zai fito ya magana ya surutu, a duba bayansa me yayi da ya gabata, me yayi. A fito a yi aiki na gaskiya ba ƙarya ba. Ku daina yaudaruwa da surutai na gidajen rediyo. Mu gani a ƙasa. Yau ana ɗaukan aiki a ƙasan nan, a ƙasan nan ana ɗaukan aiki, amma wallahi musulmi yan arewa galiba ba su san da aikin ba ma. Ba su da wanda zai musu hanya su je a ɗauki aikin. Sai a zo a kawo taimako na federal government da za a taimaka wa mutane. Sai ka je ka duba criteria ɗin, ka'idar da aka cika. Wasu a ce ma gabaki ɗaya ma akwai taimakon da aka na noma ma gaba ɗaya ma aka ce wai me da kuɗin ma aka yi, wai duk arewa duk wai ba wanda ya cika sharaɗi. Wasu kuma suna buɗe kamfanoni nasu personal, su rinka karɓan kuɗin taimakon da ake bawa talakawa da sunan bawa talakawan taimako, amma kamfanoni ne nasu suna karɓan sunanakin mutane suna yi, su ma business ne. Shi ba bai taimaka ba, amma tunda babba ne shi a ƙasa, yana da hanyar da za a sako masa wannan dukiyar, to sai ya buɗe wani abu sai ya rinka karɓa da sunan ku, ya ƙara gina gidaje, ya rinka tafiya ƙasashen waje da matansa, ya sayi kamfanoni, ya yi kaza. Iya rayuwarsa kenan. A ƙarshen rayuwarsa ciwon ƙafa ya kashe shi, hawan jini, ciwon hanji, ciwon siga, ciwon zuciya, haka suke ta mutuwa a banza, ba salatin annabi, ba zikiri, ba komai. Saboda mai lokacin da suka samu dama sun cuci al'umma. Ku yi haƙuri. Sayyidina Umar ya ce wallahi ba zan ci abinci ba sai kun ci. Wata rana ya hau kan mumbarin nan ya ce ya kai ciki na kai ƙara ko kar kai ƙara, wallahi babu kai ba ƙoshi sai 'ya'yan musulmi talakawa sun ci sun ƙoshi. Sahabbai suke cewa da tabi'ai a lokacin da aka yi Amul Ramada ɗin nan, wallahi sai da fuskar Umar da jikinsa ya canja gaba ɗaya, Farin mutum ne lafiyayye, farin ma da jaje-jaje a ciki, amma sai da ya canja launi ya fara yin wani baki-baki saboda tsabar rama da rashin abinci. Aka ce wallahi da wannan yunwar ta ci gaba, Umar yana cikin waɗanda za su riga kowa mutuwa. Da kansa aka ruwaito yake ɗaukan abinci, gurasa ya ɗora ta a kansa, ya bi gida-gida na talakawa yana raba musu. Matarsa 'yar gidan Ali ibn Abi Talib, Ummu Kulthum, ita ta aka ruwaito take yin abincin gurasa, sai ya ɓadda kama ya ɓadda sau cikin dare, Umar da kansa take ɗora masa a kwano, yana bin gida-gida na talakawa yana ba su wannan gurasar. An ruwaito Umar yana zagayawa a matsayinsa na shugaba don ya kori yunwa da talauci a cikin mutane. Ya je wata rana gidan wata tsohuwa ya tarar da yara suna kuka. Ya ce me yasa su kuka? Ba ta san waye ba. Ta ce yunwa suke ji, ga tukunya can na ɗora musu. Ya je ya buɗe tukunyar ya ga ba komai, ruwa ne kawai a ciki. Ta ce na ɗora musu ne in ɗan ɗauki hankalinsu in ce ga abinci nan ana yi, ku yi bacci kafin nan bacci ya ɗauke su, washe gari sai su tashi su tarar da babu komai. Haka ya tashi ya tafi baitul mali ya je nemo abin da zai nemo. A riwaya aka ce a gadon bayansa ya yi dako na wannan abincin ya kawo wannan tsohuwa, shi da kansa ya ɗora abincin ya dafa. Ya ce idan abincin ya ƙare ki koma wajen Amirul Mu'minin ki ce abincin ku ya ƙare. Wallahi haka aka rawaito akan Umar ibn Khattab. Malam da ya zo mutuwa aka zo za a yi masa wanka, gadon bayansa dukkan ta ne saboda dakon abinci da yake ɗauka yana bin gidan talakawa yana raba musu, saboda ya san muhimmancin taimakon al'umma. Ba wanda za a bashi ba ne ko wanda zai yi hanya ya cinye ya mamaye. Yau idan mutum ya samu wata kujera ta siyasa zuwa ake ana murna saboda ya warware. Ba wai don tsabar zai samu albashi mai yawa ba ne ba fa, a'a, akwai hanyoyi na kamama da cuwa-cuwa. Yanzu yanzu nan mutum fa a gugguce yake, a jeme yake, yana farawa ana bashi abubuwa sai ga ya fara zama jaja wur, ya canja kama, ya yi ta sayan abubuwa yana tarawa. Suna tanadin duniya amma ba su yi tanadin kwanakin da za su ci duniyar ba. ‘Yan uwana, taimakon juna, agazawa juna wani abu ne da aka koya mana. Shi yasa Sayyidina Umar ɗin ya zama abun buga misali, musamman ina magana akan shugaba a irin wannan zamani, a wannan lokaci. Wallahi mutane suna cikin buƙata fiye da yadda kake tsammani da talauci. Wallahi yau fa mutane sun waye gari fa abin da suka fi ƙarfinsu a jiya fa ya fi ƙarfinsu. Ba fa sai an yi dogon sharhi da bayani ba, kowa jikinsa ya gaya masa. Abinda kake ganin ba wani abu ba ne, wallahi ya zama maka wani abu yau a gidanka. Tun mutum yana yi wa iyalinsa ƙarya har su gane cewa lalle wannan mutum kuma maƙaryaci ne, saboda ya ba da uzurin, ya ba da uzurin. Wasu sun ɗebo rayuwa mai faɗi a da, amma yanzu dole sun ɓarar, yadda ka san gaushin wuta suka kama dole sun zubar. Rayuwa yau ta zama cikin kunci, rashi. Wani yaro a nan cikin ɗalibanmu, a nan da shi muke sallah wallahi, kuma muna karatu da shi a nan masallacin. Matsi ya same shi, kawai sai na tarar da shi a wani masallaci can na je sallah. Ya tashi ya miƙe na, jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya juya ce dan girman Allah ku taimaka mun da abin da zan ci, ku taimaka mun, ku agaza mun. Mala yaron nan mahaddacin Qur'ani ne. Ina gaya muku wallahi a nan muke karatu da shi, wallahi na san shi sarai. Me ya same shi? Makarantar islamiyya ce yake karantarwa, aka rage yawan malamai, aka rage da shi. Yana da mata, yana da 'ya'ya. Ya gindaya da shekarar biyan hayansa ya zo, duka duka gidan 40,000 yake zama. Aka takure shi, aka fitar da kayansa waje, aka zubar. Al'ummar da yake tare da ita ba wanda ya taimaka shi yasa ne huɗu ba akan takaful ijtima'i din, taimakon juna din. Yaro mahaddacin Qur'ani da ya tashi yana ihun nan yana kaza kaza da sauransu. Ina juyawa sai na ga na san shi, bai san zai gani ba, yana gani na sai zauna. Ko sai kama kuka. Nace lafiya, me ya same ka? Yace wallahi tallahi malam ba ɗabi'a ta ba ne, matsi ne. Kuma na sa aka je aka yi bincike aka tarar gaskiya ne wannan abu. To irinsa irinsa suna nan yau da abincin daren da za su ci a gidansu wallahi ya fi ƙarfinsu. Ko ba haka ba ne? Haka ne.
To me yasa ba ma kishin taimakon junanmu? Kar mu tsallaka a ko'ina. Za ga maƙocinka yana cikin walwala da jin daɗi, amma wallahi baka isa ka kai masa kukan matarka tana naƙuda za ta mutu ya taimake ka ba, wallahi babu. Sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya ji kansu. So ya kamata mu sani cewa buƙatar ɗan adam zuwa ga ɗan uwansa wannan tsofan abu ne tun da Allah ya yi ɗan adam dole sai ya buƙaci taimakon ɗan uwansa. Kuma sunanin lahin yana cikin sunnar Allah kauniya. Jiya ta ajiye shi, da yana fita baya fita, da yana zuwa kasuwa bai zai iya ba, wallahi wani masallaci ma ya daina zuwa saboda tsabar gajiya ta same shi. To kamar yadda yake buƙatar taimako yana ƙarami, haka kuma yake buƙatar taimako bayan tsufa ya kama shi. Ga miskinai yan uwa, ga fakirai da muke tare da su, ga marayu, ga 'ya'yan tsintuwa, ga gajiyayyu, ga makafi, ga kutare, ga kaza. In ka duba al'umman Najeriya da muke rayuwa, ai da Allah ya ɗoro kuturta da makanta da buƙata da gajiya, ai ba Bahaushe da Bafulatani kaɗai ɗorawa ba. A cikin Yarbawa akwai makafi, akwai kutare, a cikin kaza akwai anyamurai, a cikinsu akwai, a cikin kaza, a cikin kaza. Amma wallahi ina gaya muku, duk inda za ka zagaya a ƙasar nan insha Allah, in ka ga makaho yana riƙe da yaro yana bara, to Bahaushe ne ko Bafulatani ne. Duk inda ka kuturu a bakin danja yana bara, to Bahaushe ne ko Bafulatani ne. Me yasa idan an je ƙasashen Inyamurai ko an je ƙasashen su a kudu, su ba a ganin makafin su, ba a ganin ainihin wato ba ni sunan su kutaren su, ba a ganin kaza ɗin su, suna ina? Me yasa ba a ganin kuturu Inyamuri? Me yasa ba a ganin makaho Inyamuri? Ba muna da Inyamurai a nan garin ba? To ku daɗa matsowa, duk inda ka ga mabaraci a bakin titi ko yana bin gida yana bara, to musulmi ne. Duk inda ka ga mai roƙo musulmi ne insha Allah. Amma muna da arna a garin nan, muna da kiristoci a garin nan, suna da unguwarsu. Ku shiga cikin unguwanninsu da inda suke kasuwancinsu, za ku ga makafinsu suna yawo, za ku kutaren suna yawo. Ban ce ba sa neman taimako ba, suna nema, amma me yasa bala'in ya sauka a kanmu mu? Saboda ƙarancin taimakon juna. Yanzu a anguwa za a tashi mutum ana gani bala'i ya same shi na makanta, ya kasa zuwa kasuwa, ya kasa zuwa wurin aiki, ya kasa zuwa gona. Billahi azimu idan ba an yi da gaske ba, da kansa zai zo ya fara yin bara. Wannan al'umman maƙotansa ba za su yi tunani wannan ya zama makaho mu taimaka mai ba. Mutane nawa suke makancewa? Mutane nawa ciwon kafa yake mai da su su zama guragu? To me yasa ba mu da wannan tunanin? Yana daga cikin hanyoyin taimakawa da taimakon juna, dole sai mun tuno da waɗannan mutane suke tattare da mu, matan da mazajen suka mutu. Yau yau da za mu ba da sanarwa a nan masallacin mu ce duk matar da mijinta ya mutu gobe Asabar ta zo da kawo sunanta za a ba taimako, sai sun cika nan masallacin dam. Da matan da mazajen suka sake su ma suna nan. Billahi azimu bazawara sai ka samu bazawara mai shekara 15 ba ta samu mijin aure ba. Kuma ku jarraba ku bincika, ko bana ɗin nan da Ramadana mun samu irin su bila adadin. Mace sai ta zo ta ce maka rabonta da aure mijinta ya mutu yau shekara 14 da rabi. Ya baki aure ba? Wallahi malam ƴaƴa ne da ni, ƴaƴa 7 ya mutu ya bar mun, ƴaƴa 8 ya mutu. Ba wanda zai zo in neme ta wallahi, saboda me? Mun koya wa kanmu ƙin ɗaukan nauyi. Malam yau yaro ɗaya zaka ɗauko shi ka kawo shi gidanka don ka taimake shi, matarka ita za ta yaƙe ka ta hana ka riƙe wannan yaron, ko ɗan ƙanwarka ko ɗan yarka. Daga gida za a fara kawo maka farmaki, matarka da ka aura ita za ta, ita ba za ta zauna ta riƙe wani ɗan wani ba, tana bauta akan ɗan wani ba, ba za ta yi ba. To yaya taimako zai, yaya za mu yi taimako? To in a gidanka an hana ka riƙe, ya za ka zo masallaci ke tunanin ka ba da taimako don ka taimaka wa wani? Amma kar ka manta fa za ka iya faɗuwa ka mutu 'ya'yanka su zama marayu. Maganan marayu ku a duk inda ka je magana daman ba a cewa komai, kuma duk a cikinmu ne. Idan ka zo magana abin da ya shafi masu ciki, gajiyayyu, mijin ba hali, da yawa mata a gida suke haihuwa saboda mijin ba da kuɗin biyan asibiti. Wallahi sai dai ta haihu, duk ciwon da zai same ta ta haihu a gidan nan, sai dai ta gama haihuwa. Akwai waɗanda sun ɗauke tsammani akan zuwa awo, ba sa zuwa saboda bai da halin kuɗin mota ma da zai ba ta je Aminu Kano ta dawo, wallahi bai da shi. Amma a haka ake rayuwa, Allah mai rufe asiri. Ga waɗanda aka mutu aka musu ƙananan 'ya'ya masu shayarwa. Malam ga waɗanda suke 'yan gudun hijira, wannan kan ba magana malam, wanda aka kore su daga garurukansu.
Haka suke ta yawo. Wa zai taimake su? Ina tambaya, na taɓa yin huɗuba na yi bayani, a gaya min rantsatsen gidan marayu a Kano karab kacaf wanda muke da alfahari da shi. Gida ne, babban gida da yake da tsari da ma'aikata da aka ɗauka, wannan na taimakon marayu ne. Ban ce na 'yan ƙungiyoyi da unguwanni ba, wani babban gida da yau in an kawo maraya daga wani gari, ko an yi yaƙi ko an yi faɗa ko ɗan tsintuwa in aka kawo a garin nan, ina za ka kai shi? Sai dai ka ce bari ka kai shi gidan gajiyayyu na ƙofar Nasarawa ko? Shi ko wannan gidan ba an yi shi da ne dan wannan ba. Ina maganar taimakon maraya da addini ya ce mu yi? Duba masallaci irin wannan, ga girma ga shekaru ga sunna, amma wallahi wannan masallacin bai da gidan maraya ko ɗaya, daidai da gidan haya da za a kama a ce wani ya ɗauki nauyi ya ce duk haya zai, duk shekara zai biya masallaci, a ɗauko marayu a rinka taimaka. Wani kuma ya ce a mai lissafin abincin maraya guda 10 duk a wata zai bayar. Babu wannan labarin. Amma fa akwai wa'azi, muna da bayani, amma aiki a ƙasa ya gagara. Na'am, duk lokacin da malami zai yi bayani zai faɗi abin da Allah ya ce, abin da annabi ya ce, amma bai da kuɗi ya zai yi? Kuma wanda yake da kuɗin bai fahimce ka ba. Yau masu halin mu galibin gani suke in sun taimaki addini sun taimaki wanda ya ce a yi aikin addinin ne. Shine matsalar mu. Baya tunanin kabarinsa yake taimakawa, baya tunanin kaza. Mutane nawa ne suka faɗi muna tare da su, suka tafi suka bar 'ya'yansu, wallahi malam in ka gan sai ka zubar da hawaye. Amma 'yan uwanmu ne, amma ya za mu yi da su? Haka kai ma a unguwarku yanzu da za a baka dama a tambaye ka, haka za ka faɗa. ‘Yan uwana, ku duba irin misali da annabi ya buga mana lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Mutumin Madina zai ɗauki rabin dukiyarsa ya ɗauka ya ce na ba wa ɗan uwana. Ya raba gidansa gida biyu ya ba ɗan uwa, don ya nuna mana takafulul ijtima'i, akwai neman rufin asiri da taimakon juna. Amma yau wallahi tallahi ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya yana da dukiya yana da arziki, baka da garantin in an kwantar da kai a asibiti zai taimaka maka. Allah Allah nake gaya maka, ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, kaga dai karewar kusanci ko, to baka da tabbacin in ka shiga wani hali zai taimaka ma, baka da wannan. Sassa yau kowa ta kan shi yake yi, kowa ta kan shi yake yi. Kada Allah ya ɗora maka masifa da bala'i da zaka iya buƙatar taimakon kuɗi, ka sha mamaki, nan zaka gane kai ba kowa ba ne. Shi yasa dole ka dage da addu'a Allah ya rufa maka asiri. Mai sana'a ya riƙe sana'arsa, alal aƙalli ka tsira da matarka da 'ya'yanka. Amma magana kana tare da al'ummar da za su taimake ka, to sai dai an ji wa'azi an gyara. Sahabbai sun yi rayuwar da kowa yana alfahari da taimakon da yake wa ɗan uwansa. Amma yau mace da ita da mijinta wallahi su biyu za su fita roƙo, ya fita ta fita, ta yi gabar ya yi yamma, ki je ki nemo ni ma in je in nemo, ta yi bara ya yi bara. Yau akwai gidajen da mutum ‘ya'ya yake tarawa, amma ‘ya'yansa daman ba sa ma zuwa su tambaye shi magana abinci. Kowa a gidan nan shi yake nema wa kansa abinci. Akwai iyayen da ba ruwansu da ‘ya'yansu, baya iya biyan kuɗin makaranta, baya iya ciyar da su safe da yamma, baya iya kaza, amma yana haihuwa. Ba wanda zai taimaka a cikin ‘ya'ya. In an yi magana ce wallahi shi ma ta kansa yake, suna nan bila adadin. Iyalai sun babbaje. Ka ga matar kamalan tana gaya ma bakar magana akan abin da bai kai ya kawo ba, akan kuɗin pampers. Naira 60 ne kuɗin pampers ɗin nan. Akan magi, saboda ya fi ƙarfinka, wallahi sai ka wayi gari baka da shi. Kuma sai a gaya maka bakar magana saboda ba ta da tarbiyya. Abin da ka fi ƙarfinsa ɗin yanzu ya ka wayi gari kana kallo ba yanda za ka yi. Uba ya watsar da ɗaɗa, ya watsar da uba. Yau muna nan muna haifan 'ya'ya, muna kashe musu kuɗi su yi makaranta, su yi kaza, su yi kaza. Sai tsufa ya kama ka, ka daina zuwa kasuwa, ka daina zuwa kaza. In ka ci sa'a a cikin 'ya'yanka wasu su yi tunani mu rinka haɗa 2,000, 3,000 a wata a rinka sai ma buhun shinkafa ana kai maka ko taliya ana dafa maka. Ku lura, na sha faɗa wannan ina maimaita. A yanzu ni kaɗai sai in ɗauki nauyin 'ya'yana 18, 20 ko? To idan girma ya kama ka, galiban in mutum ya tsufa a wannan al'ummar, to kafin ka samu wanda zai a cikin 'ya'yanka mutum ɗaya bai iya ɗaukar nauyin ka ba, sai a ce karo karo za a yi.
Kai ba kana aiki a banki ba, za ka rinka turo 3,000. Kai kana aiki a kasuwa, za ka rinka turo 2,500. Kai kana aiki a Intercontinental, kai kana aiki a kaza. Wai taimakon ubansu ƙwaya ɗaya da uwarsu tsohuwa ƙwaya ɗaya ba za su iya, ɗaya ba zai iya ɗaukar nauyin su ya taimake shi ba, sai an yi karo karo. Kuma in wata ya kai ba a ba da wannan taimakon ba, haka za a bar tsohon nan, ba za a sai masa wannan buhun shinkafan ba, za a sai masa wannan taliyar ba. Haka asibiti in za a kai shi sai an buga waya wa matan aure, to za a kai babanmu asibiti, nawa za ki ba da contribution ɗinka? Alhaji kai nawa za ka bayar? Ka duba don girman Allah. Kuma akwai masu miliyoyi a ciki. Abin da nake gaya muku shine za mu ƙare wahalar mu, mu wayi gari 'ya'yanmu ba sa iya ɗaukar nauyinmu. Me yasa? Saboda rashin kishin taimakon juna. Ubanka ma baka iya taimaka masa, za ka taimaka uban wani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Je ka asibiti, ka je ka ga talauci. Talauci zai yi magana. Kaga mutane suna bin layi, sai mutum ya yi ni saboda ciwo zai kashe shi. Na farko dai likitan bai zo da yau ba. Akwai likitan da wallahi sai 12 saura yake zuwa, kuma ka'ida 8 ya kamata ya zo. 12 saura, duk inda ƙarfe 1 saura kwata ce kuma ya tashi, sai ya fito ya ce duk wanda yake sona ina da ainihin asibiti na a guri kaza, ƙarfe kaza za mu iya haɗuwa a can. Ya tafi, kuma ba ubin da ya isa mai magana. Suna nan bila adadin. Yanzu fa asibitoci in za ka ga likita ma sai an maka hanya fa. Yanzu ni in zan je Aminu Kano, ko kai za ka je Aminu Kano, sai ka buga wani wanda yake aiki Aminu Kano a neman maka kati, a yi maka hanya likita ya ganka, saboda ba lallai ne ka ga likitan ba. Mabukatan sun yi yawa, likitocin sun yi kaɗan. Shine halin da muke rayuwa yau. Cuta tana ta kashe mutane. Kaga mutum ya kwanta a asibiti, masifa, maganin 5,000 ya gagare shi, kuma ba wanda zai taimaka masa. Sai ƙananan ƙungiyoyi na likitoci da ake samu suna ba da ɗan taimako, bai kai ya kawo ba. Waɗanda suka fi kowa zuwa ba da taimako a asibitoci da gidajen kurkuku ƙungiyoyin Kirista ne. Idan ka je gidan kurkuku ga teburin zama, za ga church kaza su suka kai. Na rantse da Allah, ƙungiyoyin Kiristoci a ƙasar nan har butocin alwala suke kaiwa a musulminmu a kurkuku. Kiristoci ba sa fashi duk lahadin duniya. Amma nan musulmi ko ya ce zai je, in ka nemi taimako wannan watan, kada da neman taimako za a je asibiti, to lalle ba lalle ba ne ka samu wannan taimakon. Da haka ƙoƙarin da ake yi sai daga sallah zuwa sallah, nan ka a sallah ana cika asibitoci, ana zuwa ana ba da taimako. Na faɗa na maimaita, a garin nan inda aka fi kai taimako, ku je ku tambayi ma'aikatan asibiti da gidajen kurkuku, Kiristoci suka fi kaiwa taimako. Saboda me? Musulmi zukatansu ya mutu, ba sa jin taimako wani abu ne da ya kamata su. Kuma yau idan ciwo ya kama ka kai ka emergency, to nan za ka gane kuranka in baka da kuɗi. Na rantse da Allah, ko mala'ikan mutuwa ne ya fito fili ana kallonsa zai kashe ka, in baka da kuɗi wallahi sai ka sha mamaki, sai dai kashe ka wallahi. Sauraron ka ma daman ba lalle ne a saurare ka ba. Daman kana zuwa maganar lissafin kuɗi ne kawai, a yi bil kaza kaza, daman ba za ma a taɓa ka ba sai an yi bil ɗin kuɗi 40,000 da kaza, dubu kaza. Wani likita kurin ya zo ya zauna ba wani bincike, ɗafka maka magunguna na 35,000, sai ya gama baka kaje ka ciwo bashi ka bayar. Gobe idan wani ya zo rawun ya duba ya ce kai waye baka wannan maganin, ai zai kashe ka, ka daina sha alaji. Sai ya sake rubuta maka na 18,500. Na rantse da Allah haka ake ta yawo da marasa lafiya. Shi yasa ciwo in ya kama ka a ƙasar nan sai dai in kana da nisan kwana ka kai labari. Wa zai taimaka maka? Kowa ta kan shi yake yi. Sayyid Qutb yake ba da labari, ya ce na je Washington, na je neman magani wata rana, ya ce na ga ikon Allah, yana wa'azi wa musulmi akan kasi kamanceceniya da kafirai wajen rashin tausayi. Yace da na je na hau lifta, sai na tarar da wani marar lafiya, sai ya faɗi a liftan nan, sai ya buga kansa, sai bakinsa yake fitar da jini, sai harshensa ya zazzago, jini ya cika liftan nan. Yace muna sauka, wasu likitoci guda biyu 'yan Amerika sai suka zo suka kama shi, suka kai shi za su duba shi a ga me ya same shi. Ana zuwa aka makalla, abin da aka fara yi baya magana fa, Yahudanci, sai aka fara lalume aljihunsa, akwai kuɗi? Da aka duba aka ga babu kuɗi, miskini ne. Wallahi malam, da irin wannan keken tura mara lafiya aka turo shi, aka zubar da shi a ƙofar asibitin, aka ja ƙofa aka rufe saboda bai da kuɗi. Haka yi ta birgima a gurin. To in kai wasa a yau a asibitin ka na musulmin, a ƙasar ka na musulmin, kai ma abin da zai same ka kenan. Nawa ne suke mutuwa a gidajensu, ba su da halin da za a je a kai su ko emergency din ma a duba su? Nawa ne? Idan mun dawo kan abin da ya shafi hukuma, rashin adalci wajen raba dukiyar ƙasa.
Yau kowa idan ya hau kujera, abin da yake so ya saci kuɗin al'umma ya gina kansa. Su yi ta sayan gidaje a ƙasashen waje, su yi ta hawa motoci na alfahari. Mutum ana alfahari har aje a ɗauki hoton mutum ana nuna yawan motocinsa da kyawawan motocinsa da gidajen da yake da shi. Su ta auren jajayen mata, suna fita ƙasashen waje, suna ba wa matansu daloli da 'ya'yansu daloli, su je su ji daɗi. Mura in ta kama shi a waje za a duba shi mura. Haihuwa wani yana faɗa, wala alhamdulillah, duk 'ya'yana ba wani, duk 'yan America ne, ba wanda aka yi ma ƙasar ta rikice, duk 'ya'yana suna da indigenous America, I don't have any problem, so ku ne kuke cikin wahala. Yana faɗa wai duk 'ya'yansa da aka haifa duk 'yan America ne, so ko ƙasar ta rikice ma shi 'ya'yansa suna America. Amma fa yanzu ya ƙi ya tattare koma America saboda babu tausayi, babu jin ƙai. Muna da dukiya, muna da arziki a ƙasar nan. Wallahi Najeriya akwai arziki, wallahi Allah bai zalunce mu ba. Akwai arziki, wani ko tono shi ma ba a fara yi ba, nan da shekara 100 wani arzikin ba za a tono shi ba. Akwai jihohin da gaba ɗaya ɗungurungum akan dukiya suke da arziki, gwalagwalai akwai su, petrol ɗin akwai shi, kaza gas ɗin akwai, me ba mu da shi? Duk muna da shi na arziki, amma Allah ya haɗa mu da gafiyoyi da ɓeraye, jido, sata, ta'uzu billahi. Kuma ba a isa yi magana ba, kukkul ka kama bakinka. Sata ta zama halal. Asibitocinmu sun lalace. Yanzu in ka je waɗannan asibitocin, ba sai na faɗi suna ba, in ka ga wata fanka wallahi ta fi shekara 30. Na rantse da Allah ta fi shekara 30. Komi outdated. Wani asibitin ya tsatsage, suna ciki duk a tsatsage yake, ana yin wata tsawa mai ƙarfi rikitowa zai. Har yoyo akwai masu yin yoyo. Kayan gwajin ba su da kyau, na'urar ba ta iya ganin cutar. Tsohon kaya da aka gama amfani da shi a wasu ƙasashe shi ne ake ba wa 'yan kwangilanmu su je su nemo wannan tsohon kayan, saboda corruption ba za su sayo sabon yayi ba, sai a je a sayo tsoho a kawo a sa su a leda a matsayin sabo ne a zo aje. Shi yasa za a je a ta gwada ka, gashi kwamfuta ce, gashi scanning ne, gashi mai, amma saboda na'urar ta lalace ba ta iya ganin cuta, haka muke ta mutuwa. A yi ta ɗora maka maganin ciwon zuciya, alhali ciwon ciki ne ke damunka, su kashe ka. Babu kayan aiki. Bincike ya nuna cewa kwanan nan ake faɗa, kuma an faɗa an maimaita, likita likita ɗan Najeriya mutum 35,000 suka gudu suka bar Najeriya suka tafi wata ƙasa don neman aiki, saboda ƙasar ba ta zaune ba. Na farko dai albashin bai ishe su ba, na biyu babu kayan aiki a asibitocin. In wani lokacin an zargi likitoci, na'am za mu zargi wasu ba su da kishin ƙasa, amma kuma wasu suna da kishin ƙasar, babu kayan aikin, wallahi babu. Amma akwai manya-manyan asibitoci suna da original kayan aiki, amma fa aljihunka zai gaya maka. So wai yau ina talakawa za su shiga? Wasu ƙauyukan babu asibiti ma. Akwai ƙauyen da gaba ɗaya, ni na je wani ƙauye babba, na ga mutane sun fi dubu nawa, kusan miliyan, wallahi suka ce ba asibiti ko ɗaya, ko irin shaka tafi na magani na wallahi babu. Na ce to in an yi rashin lafiya na suke zuwa? Suka ce sai dai a ɗauke ka a kai ka birni a acaɓa. Na ce to yanzu in mace za ta haihu a nan garin, in haihuwa ya kama ta naƙuda ƙarfe 3 ya za a kace? Wallahi haka suke haihuwa, wata ta mutu, wata ta haihu, wata a ɗauke ta a caɓa a hanya ta ce a tsaya ta ƙarasa haihuwa. Suna nan ƙauyuka bila adadin, wannan kar ma ka yi magana, asibitin ma babu. To na birnin ma da yake akwai shi, waye kula da shi? Burinmu shine mu samu dama mu ɗebi dukiyar al'umma. Ya ku yan uwana musulmi, idan mun yi wannan shine za mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, mu samu nutsuwa. In ka taɓa babin ilimi, shi ma a baya a lalace, makarantun jami'o'i wahala, ɗalibai sun yi yawa. A nan jami'ar Bayero kaɗai, billahi azimu, duk shekara sai an samu ɗalibi wanda i cancanta a bashi admission sama da mutum 12,000. 12,000. Kuma duka jami'ar mutum nawa za ta ɗauka? FCE ka tambaye su, kai sai a samu 50,000. Wannan zai adiyu sun cancanta a ba su. Duk wani department da ka sani kullum sai an yi tankaɗe da rairaya, saboda mabukatan sun yi yawa, jami'o'in sun yi kaɗan, colleges of education ɗin sun yi kaɗan. Makarantun sakandaren, ku duba yara an taso su yadda ka san Yajuju da Majuju a cike sun cika titi saboda sun yi yawa. Aji ɗaya za ka tarar da yaro 60, malami ɗaya. Shi zai zo cikin yunwa, bai ƙoshi ba, yana ihu ba a ji. Da yawa akwai inda za a je ana lakcan, wallahi yaran ba sa je, zuwa kawai suke yi. Haka fa ake ilimin. Muna fatan wannan gwamnati ta waiwaici ilimi, a waiwaici ilimi. Ilimi ya lalace a karkara, makarantu sun lalace.
Kuɗin da ake da shi a gina jami'o'in nan mana. Ga ɗalibai nan sun fita da sakamako mai kyau, a ɗauki lakcarori a buɗe jami'o'i. Mu ko private university ɗin ma da ake buɗe a kudu, mu ba ma buɗewa. Yanzu a kudu a jiha ɗaya sai ka tarar da private university guda biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Mu ko babbar jiha zai ga bai fi ƙwaya biyu uku ba. Shi yasa sun fi mu yawan 'yan boko. In an zo ɗaukan ma'aikatan nan da shekaru kaza, sai an samu graduate mutum 700,000 a nan arewa, ba lalle ne a samu mutum 350,000 ba, saboda sun fi mu yawan jami'o'i. Shine illar duka wannan rashin kishi da taimakon juna. Muna kira ga 'yan siyasa da waɗanda za su hau mulki, wanda za su gudanar da a kujerun mulki a irin wannan lokaci, su ji waɗannan maganganu su taimake mu. Shine abin da talaka yake da buƙata a taimaka masa. Ku gyara mana lafiya, ku gyara mana ilimi, ku taimaka mana a samu wutar lantarki, a samu security a ƙasa. Ku je ku ci gaba da sata kuɗinku. Dan Allah ku taimaka mana da wannan abubuwan. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.